Barka ku da kasancewa tare da mu. Yau dai za mu yi bayani dangance da abin da shahi ƙasar mu Nijar, ko kuma dangance da wasu 'yan Nijar da ke ganin cewa Nijar ta hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka, ECOWAS. To akwai Abakal ya yi takaitaccen bayani, so zan yi sharhi akan bayanin shi Abakal. Za ku ji murya shi, za mu buga muku ita Abakal. Ku share wannan bidiyo ku da liking dangance da ita ƙasa tamu, dangance abin da ya shafi wasu da ke ganin cewa hita daga ƙungiyar CEDEAO ga 'yan ƙasar mu Nijar ko kuma ga ƙasar mu Nijar a hukumance. To lalle kamar yadda Abakali ya fassara cewa mu 'yan Nijar mu ne ke hita ƙasashen waje, musamman idan ka diba a nan ƙasar Cote d'Ivoire muna da ɗumbin yawa, dubannai ne 'yan Nijar suke nan ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Benin haka, ƙasar Najeriya, ko ina dai za ka sami 'yan Nijar dubannai ne suke cikin wannan ƙasashe. Fatan alheri zuwa gare ku. Wane fata kuke yi? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo kuma ku rubuta mana ra'ayoyinku ƙasan comment dangance da shi wannan lamari na ƙasar mu Nijar. Fatan alheri zuwa gare ku. Biyo mu cikin wannan shirin namu, ko kuma in ce cikin wannan bidiyo, da kuma na sharing da liking. Idan wannan bidiyo ya birge ku, kuma da sharing, kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ƙasan comment. Fatan alheri zuwa gare ku. Abakali, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah, dangane da wannan abu da matasan Nijar suke ƙoƙarin yi na tunzura sojojinmu ƙarƙashin jagorancin babanmu, baban 'yan ƙasa Abdurrahman Tchiani, na su fice daga ƙungiyar CEDEAO, kar a yi zauna a yi wani tattaunawa da ƙungiyar CEDEAO. To ni dai ra'ayina, ni Abba Khalid, a matsayina na ɗan ƙasa, ina ga ƙungiyar CEDEAO tana da matuƙar muhimmanci ga ƙasarmu ta Nijar. Ƙungiyar CEDEAO tana da alfano ga 'yan ƙasa da talakawan Nijar gaba ɗaya, ga duk wani mutum wanda yake kishin ƙasar Nijar mai hankali. Yau mu diba mu gani a hulɗa da muke da sauran ƙasashe na Afirka wanda suke ƙarƙashin demokradiyya da kuma ƙungiyar CEDEAO. Yanzu mu diba kamar irin su Cote d'Ivoire da Benin da Mali da sauran ƙasashe dai irin su Najeriya gaba ɗaya. Yau idan aka ce Nijar ta fita daga ƙungiyar CEDEAO, mu 'yan Nijar za mu yi kowa jin jiki a cikin Afirka. Yanzu mu diba mu gani kamar ƙasar Mali da Burkina Faso, ko da ba sa cikin ƙungiyar CEDEAO, ba za su ji jiki ba kamar ƙasar mu ta Nijar. Ganin yadda yau matasan Nijar mun fi ko ina yawa a wawwatse a ƙasashen Afirka. Mu matasanmu ne ke ƙasar Cote d'Ivoire kusan mutum sama da miliyan 1, mu ne muke Libya sama da mutum miliyan 1, yau kusan Benin, Najeriya, dubunnan matasan Nijar wanda rishin aikin yi ya watsar da su suka tai suka dogara da wayannan ƙasashen. Yau idan aka ce ƙasar Nijar ba ta cikin ƙungiyar CEDEAO, to za a koma yin yarjejeniya wanda za a ce dole sai da fasfo da visa. Yau idan aka ce matasan Nijar kaɗai wanda suke birnin Cote d'Ivoire kaɗai, idan aka ce kowa sai an mishi fasfo da visa, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba, hankali ma ba zai ɗauke shi ba. Idan aka ce matasan da ke Najeriya, haka zalika wanda suke Benin, sai an musu biza, ba ƙaramin asara ba ne ga ƙasar mu ta Nijar. Sannan fannin kasuwanci da hulɗa ma, a yau mu hudda tsoro da son rai. Yau wata 5 da sojoji suka hamɓarar da mulkin demokradiyya a nan Nijar, yau sakamakon takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sama Nijar, duk mai hankali ya san cewa talaka ya ji a jikin shi kuma ya gani. Saboda Allah, magana gaskiya kenan. Kenan ƙungiyar CEDEAO tana da matuƙar muhimmanci a gare mu, ganin yadda mu kasanmu har yanzu kasanmu ta Nijar bata dogara da kanta ba wurin yin haɓaka noma da noman rani da za ta ci da 'yan ƙasar ta, barantana ta hidda waje. Kenan har yanzu Nijar bata kai wannan matsayin ba. Saboda haka ni dai ra'ayina ƙungiyar CEDEAO tana da muhimmanci. Abdurrahman Tchiani ya duba wannan lamari ya gani, ba dan kan shi ba ko dan sojawa, dan 'yan ƙasa, dan talakawan Nijar gaba ɗaya, saboda abun da zai bunƙasa tattalin arzikin Nijar da kuma ci gaban da wayannan ƙasashe na CEDEAO za su kawo ga ƙasar Nijar gaba ɗaya. Saboda haka bana goyon bayan a tunzura sojawa su fice daga ƙungiyar CEDEAO. Ni Isa Musa Abba Khalid.
Ƙungiyar CEDEAO tana da matuƙar muhimmanci. Duk mai hankali in ya zauna ya yi nazari zai ga fa'idarta da muhimmancinta. Saboda haka har gobe muna ƙalƙashi kuma muna goyon baya, muna tare da ƙungiyar CEDEAO na a nemi mafita, a nemi hanyar da za a tattauna cikin sulhu, cikin muhimmanci, cikin girmamawa da girmama talakawan Nijar. Wannan shine, c'est ça ma réaction quand même. Insha Allah. Assalamu alaikum.
To kun ji dai ra'ayin shi Aba Khalid kuma da bayanin da yi. To ni ma dai ina bayan Aba Khalid, kuma har yau ni na ga tabbat idan an ka ce duka 'yan Nijar waɗanda suke ƙasashe wanga da ya zana za a yi musu biza, to ba ƙaramin koma baya ne gare mu mu 'yan Nijar. To abin da ya mahita, ya kamata gwamnatin jamhuriyar Nijar, Abdurrahman Tchiani da masu ruwa da tsaki cikin harkokin mulkin jamhuriyar Nijar, ya kamata a dibi wannan lamari. Nijar tana buƙatar ƙungiyar CEDEAO, tana buƙatar zama a cikin ƙungiyar CEDEAO, tunda 'yan ƙasar Nijar mahi yawa suna hitowa a ƙasashe waɗanganan da suke cikin ƙungiyar CEDEAO. Kenan idan Nijar ta hita cikin ƙasashen, ta hita cikin ƙungiyar CEDEAO, ba ƙaramin ƙalubale ne gare mu 'yan Nijar ba, musamman mu mabiɗa kuɗi matasa. Tabbat abin yana fuskantar barazana gare mu, musamman wurin neman kuɗinmu. Kenan ya kamata a sami mahita, a samu mahita, abin da zai kawo mana sauƙi, kuma abin da zai kawo mana ƙarin mu'amala ga waɗanga ƙasashe. Saboda gaskiya idan aka ce an hidda Nijar a cikin ƙungiyar CEDEAO, to mu za mu fuskanci ƙalubale kuma za mu fuskanci barazana iri-iri na dole he mun yi takardu waɗanga da aka zana visa passport, tunda duk wanda ke son ya zauna cikin wannan ƙasashe dole ne ya yi visa kuma ya yi passport. Kenan abin da ya dacewa a sami mahita kuma a sami sasanci da ita wannan ƙungiyar CEDEAO, ko da ba a amince da sharuɗan da ita ƙungiyar CEDEAO ta sharɗanta ba, to mu daina biye ma waɗannan da ke ganin cewa Nijar ta hita daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO babu abin da zai kawo mana, zai haifar mana ɗa mai ido daga ciki. Kenan fatan alheri zuwa gare ku. Idan wannan bidiyo ya burge ku, kuma da sharing da liking. Fatan alheri zuwa gare ku. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. A hidda son rai, a hidda kuma siyasa cikin lamarin, a hito gaskiya, a haɗu gaskiya da gaskiya, saboda ita gaskiya sunanta gaskiya. Lalle tun biyo bayan juyin mulki da kowa ga abin da ya faru, kuma kowa ga irin halin da talaka ne suke ciki. Kenan ya kamata mu makan mu ƙiyamar leli, kuma mu ga menene ke kawo mana ci gaba, wani abu ne ke kuma ke kawo mana kuma baya. Kenan mu duka 'yan ƙasar Nijar ya kamata mu haɗa kanmu tsinciyan maɗaurin ki ɗaya, gan mu biye ma waɗannan da ke ganin cewa hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO ba za ta rage mu da komi ba, ko kuma zama cikin ta, a'a, muna amfana da ita, tana amfana da mu. Dole ne ƙungiyar CEDEAO muna amfani da ita kuma tana amfani da mu. Fatan alheri zuwa gare ku, ku kasance tare mu a kowane lokaci.